Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakkun labaran rana daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa kammala aikin hanyar Abuja Kaduna zuwa Kano zai laƙume sama da naira biliyan 700. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar Amurka. Gwamnatin jihar Kano ta raba kekunan guragu ga masu lalurar laka a jihar. Yayin da rundunar 'yan sandan Najeriya ta hallaka 'yan ta'adda sama da 20 a yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Kanun labaran kenan, sai ku biyo ni domin kallon cikakkun su tare da ƙarin wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da rana, sannun mu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran rana na Matashiya TV. A yau muna Lahadi 28 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1447 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan Satumban shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa kammala aikin hanyar Abuja Kaduna Zaria zuwa Kano zai laƙume naira biliyan 761. Ministan Ayyuka David Umahi ne ya tabbatar da hakan a ranar Asabar a yayin da yake duba aikin hanyar. A cewarsa, an sanar da shugaban ƙasa Bola Tinubu lokacin kammala aikin. Sashi na ɗaya da na biyu da na uku zai kai wato zai ɗauki watanni 14 masu zuwa. A sashi na ɗaya da na uku an bayar da jimillar kilomita ɗaya wato 118 a kan farashin naira biliyan 252, inda shugaban ƙasa Bola Tinubu ya biya kashi 30 cikin 100, wato kusan naira biliyan 60, yayin da sashi na biyu yana da nisan kilomita 72 wanda aka ƙarfafa shi tare da kilomita 15, kuma zai kasance aikin cikin sauƙi kuma a kan tudu. Umahi ya ƙara da cewa jimillar kuɗin ya kai naira biliyan 500 da wato da bakwai, kuma an biya kashi 30 cikin 100 wanda ya haura naira biliyan 150. A cewarsa, idan suka haɗa ayyuka biyu har zuwa Kano, kusan naira biliyan 761 inda suke da ƙarfin gwiwa a kai. Umahi ya ce an yi wa aikin laƙabi da sake gina titin Abuja Kaduna Zaria zuwa Kano da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi. Har ila yau ya ce shugaban na da matuƙar sha'awar ganin an kammala aikin, inda yake bayar da tallafi a matsayin wani muhimmin aiki da zai sanya a gaba. Sannan ya yaba wa shugaban ƙasa bisa goyon bayansa wajen ganin an gina waɗannan hanyoyi. Mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima ya bar Abuja, inda ya jagoranci tawagar Najeriya zuwa taron Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 80 da za a gudanar a birnin New York da ke ƙasar Amurka daga ranar Litinin 22 ga watan Satumba zuwa Lahadi 28 ga watan na Satumba. Wannan na zuwa ne bisa umarnin shugaban ƙasa Bola Tinubu, kamar yadda mai taimaka masa na musamman kan yaɗa labarai Stanley Nkwocha ya bayyana a wata sanarwa a Abuja. A cewar sa, Shettima zai halarci taron murnar cika shekaru 80 da kafar Majalisar Ɗinkin Duniya a gobe Litinin 22 ga watan na Satumba, sannan daga ranar Talata 23 zuwa Lahadi 28 zai shiga tattaunawa da manyan shugabanni a zauren babban taron. Haka kuma a ranar Laraba 24 ga watan na Satumba ne zai gabatar da jawabin ƙasa Najeriya tsakanin ƙarfe 3 zuwa 9 na dare a agogon na New York. Bugu da ƙari, Shettima zai shiga taro na musamman kan sauyin yanayi da sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya zai jagoranta a ranar 24 ga watan na Satumba, inda Najeriya za ta sanar da sabbin manufofi bisa yarjejeniyar Paris. Haka kuma zai halarci taron manyan shugabanni kan samar da gidaje masu arha da shugaban Kenya zai shirya. Bayan kammala taron majalisar, Shettima zai zarce wato Frankfurt a ƙasar Jamus domin ganawa da jami'an wato Deutsche Bank kafin ya dawo gida Najeriya.
Tuni dai Shettima ya bar birnin tarayya Abuja a yau Lahadi domin halartar taron. Gwamnatin jihar Kano ta raba wato kekunan guragu ga masu lalurar laka a jihar. An raba kekunan ne a wani ɓangare na bikin tunawa da masu lalurar laka ta duniya. Amina Abdulrahman Hassan na ɗauke da rahoton.
Gwamnatin jihar Kano ta raba masu lalurar laka a jihar Kano kekuna don sauƙaƙa musu zirga-zirga da al'amuran yau da kullum. Raba kekuna na daga cikin wani ɓangare na bikin ranar masu lalurar laka ta duniya da aka yi bikin a jihar Kano. Kwamishinar mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman a jihar Kano, Hajiya Amina Abdullahi, ta ce ko da yaushe gwamnan jihar Kano a shirye yake domin tallafa masu irin wannan lalura yayin da yake jajanta musu.
Kun sani duk abin da ya shafi harkoki na masu buƙata ta musamman, mai girma gwamna a tsaye yake, baya wasa da shi, kuma duk wanda ya ce zai yi wasa da harkoki ta masu buƙata ta musamman, to yana ganin bacin ran mai girma gwamna. Saboda haka duk abin da na je mishi da shi akan masu buƙata ta musamman, daga ya gani in ya fara karatu ɗaya biyu zai ce me kike so ni? Ni zan mishi bayani, sannan ya rubuta min, ya bani approval, kuma kuɗi su shigo akan lokaci a yi abin da ya kamata. Mai girma gwamna ya turo saƙo kuma yana tausaya muku, kuma yana ƙara ƙwarara muku gwiwa wa'annan mutane masu larurar laka cewa Allah ne ya yi, kuma ya faɗa ya ce mu ma ba mu san yadda za mu ƙare ba, don ba kowa ba wanda ya san ƙarshen shi. An ce ba a gama halittar ka ba sai ran da ka koma ga Rabbi Izzati. Wasu sun samu wannan injury by accident, wasu kuma an haife su da shi haka. To wannan iko ne na Rabbi Izzati.
Alhaji Abdulrahman Uba Daushe, shugaban ƙungiyar masu lalurar laka ta jihar Kano, ya ce a kowace shekara suna samun tallafi daga gwamnatin, kuma a bana ma gwamnatin ta ba su don yana daga cikin waɗanda suka rabauta da samun keken ƙarƙashin ma'aikatar mata da ƙananan yara da masu buƙata ta musamman a jihar Kano.
Na wannan shekarar abin da ya faru, duk shekara akan samu tallafi daga gwamnati, so wannan shekarar ma bata zamto ta gaban ba, ta daban ba. Alhamdulillah, gwamnati ta ƙara yin yunƙuri wanda kacokan ma shi wannan taro gaba ɗayansa gwamnatin jihar Kano ce ta ɗauki nauyinsa ta ƙarƙashin ma'aikatar mata, yara da masu buƙata ta musamman, wanda tun daga gurin da za a yi wannan taro, kayan da za a rarraba irin su kujera da diapers da duk wasu buƙatu na masu larurar laka, alhamdulillah gwamnatin Kano ce ta ɗauki wannan nauyi.
Wasu daga cikin waɗanda suka rabauta da kekuna sun bayyana jin daɗinsu a kai.
Sannan ɗaya daga cikin waɗanda suka benefiting wheelchair da mai girma gwamna ya raba wa 'yan uwa masu larurar laka a wannan rana da ake gudanar da wannan celebration, ma'ana bikin ranar masu larurar laka ta duniya wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sahale, wanda an fara wannan bukukuwa tun 4 ga wata, wanda ya kawo har yau, wanda kuma za a ci gaba da yi har ƙarshen wannan wata.
Eh, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa ya fi haka, Allah kuma mu ma ya ba mu lafiya. Abinda za mu ce kenan, Allah ya saka da alkhairi. Mun gode, mun gode.
Sunana Khadija Khalid Garin Malam. Ina godiya da gwamnati da ta bani wannan ta ban keke. Allah ya ƙara mata arziki, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah sa ta fi haka. Allah Ubangiji ya sa ta ringa ba mu haka har mashina, kekuna, motoci, duk dai komai dai da mai kafa zai hau, mu ma muna buƙatar za mu hau. To Allah Ubangiji ya daɗa buɗa mata ta ba mu.
Na ji daɗi sosai da sosai da wannan tallafi da gwamna ya bani. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi, Ubangiji Allah ya ƙara riƙo.
An gudanar da taron a ɗakin taro na Mina da ke unguwar Nasarawa GRA a Kano. Taron ya samu halartar wakilin Sarkin Kano da kwamishinan yaɗa labarai da harkokin cikin gida da sauran manyan baƙi masu ruwa da tsaki a ɓangaren. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta ware wannan lokaci don yin bikin tunawa da masu lalurar laka a duniya tare da bijiro da hanyoyin tallafa musu ta hanyoyi daban-daban. Amina Abdulrahman Hassan, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, labaran kuke kallo daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mu ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan namba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla, bayan mun dawo labaran zai ɗora.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Wannan dai gurbi ne da za ku iya tallata hajojinku ta kan namba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Hedikwatar tsaro a Najeriya ta bayar da umarnin gudanar da bincike akan fashewar wani sinadarin haɗa bam a masana'antar ƙera makamai ta Kaduna. Mutane biyu ne ake zargi sun mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a sanadin fashewar sinadarin. Lamarin ya faru ne a ranar Asabar, kuma ake zargin ɗaya daga cikin waɗanda suka mutu jami'in soja ne. Kamfanin ƙera bama-bamai na wato Dikon a Kaduna na Kurmin Gwari da ke jihar ta Kaduna. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce mutane huɗu ne suka jikkata, sai dai mutane biyu sun mutu kuma ɗaya daga cikinsu soja ne. Waɗanda suka jikkata an kai su asibitin sojoji na 44 da ke Kaduna. Zuwa yanzu mahukuntan kamfanin ba su ce komai ba a kai. A nan ma rundunar sojin sama ta Najeriya ta hallaka 'yan ta'adda da suka kai 25 a jihohin Yobe da Borno. An hallaka 'yan ta'adda ne a yankin Bula na jihar Yobe da kuma Banki a jihar Borno. Mai magana da yawun sojin Najeriya ne ya tabbatar da hakan a wata sanarwa da ya raba wa manema labarai a ranar Asabar. Ya ce an kai waɗanda harin ya wato hari an kai waɗannan 'yan ta'addan hari ne a ranar 18 ga watan Satumban da muke ciki bayan samun wasu bayanan sirri a kansu. A cewar sa, tawagar jami'an tsaro na ɓangare daban-daban ne suka yi aikin gano 'yan ta'addan da kuma kai musu hari da aka samu nasara a kashe 25 daga ciki. Sannan ta ce jami'an za su ci gaba da aikin tabbatar da tsaro da kuma dakushe wani 'yanci da 'yan ta'adda ke da shi. Mutanen ƙauyen Tsi'ada da Abegena da Tarka wato a Sango a jihar Benue sun tare babbar hanyar Makurdi zuwa Lafiya a ranar Asabar bayan wasu sabbin hare-hare da aka kai musu. An kai hare-haren ne a tsakanin Juma'a da kuma jiya Asabar. Mutanen ƙauyukan sun tare babbar hanyar tare da yin zanga-zanga bayan hallaka fiye da mutane biyar a tsakanin ƙauyukan. Yayin zanga-zangar sun fito da gawarwaki uku na mutanen da aka kashe. Wani da lamarin ya faru a gabansa ya ce an kashe mutane biyu a ƙauyen Tsi'ada da ke ƙaramar hukumar Guma a ranar Juma'a, sannan mutane uku a ƙauyen Abagena da ke ƙaramar hukumar Atsom a Makurdi, babban birnin jihar. Mutanen dai na neman ɗauki daga gwamnati kan halin da suke ciki wato da suka tsinci kansu. Zanga-zangar dai ta haifar da tsaiko ga matafiya a babbar hanyar da aka ji daga bakin jami'an 'yan sanda a jihar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta tabbatar da kisan mutane biyu a ƙaramar hukumar Guma wanda ya ce manoma ne, sai dai ya ce ba su da masaniya dangane da rufe hanyar da mutanen ƙauyen suka yi tare da zanga-zangar a jiya. Masu kallon mu, duka-duka cikakkun labaran ranar kenan da kana Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai waɗanda suka taimaka wajen ganin labaran ya zo gare ku, Umma Salma Murtala Muhammad da Amina Abdulrahman Hassan, ni Khadija Ahmad tare da na karanto nake cewa ku tara da mu da misalin ƙarfe 8:30 na dare domin kallon wasu sabbin labaran. Mu wuni lafiya.